Auzu billahi minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Assalatu wassalamu ala ashrafil anbiya wal mursalin. Sayyidina wa nabiyina Muhammad ibn Abdullahi wa ala alihi wa ashabihi man tabi'ahum bi ihsan ila yawmiddin. Mutane da yawa suna ta bugowa suna tambayan fassarar mafarkin ikirarin ɗan adam. Mutum ya ga yana ikirari da wani bauta ta Allah maɗaukin sarki ko kuma wani Allah daban. Ko kuma mutum ya ikirari da adawa ta gaba da wani, ko ikirari da zunubi ko wani saɓo. To lallai haƙiƙa in aka dubi ƙa'idar da ake ce ma tafsiri bididdi, fassara da kishiyarta, idan ka yi ikirari da bautar wani Allah ko ka yi ikirari da adawa da wani, in ka yi ikirari da adawa da wani soyayya za ka yi da shi. In ka yi ikirari da saɓo ko watan kamar wani zunubi, mai ƙila zai zama kana yawan bautar Allah ne, kuma za ka samu izza da sharafi, sannan kuma mai yiwuwa tuba ce za ka yi. Idan ka yi ikirari ka kashe mutum, wannan yana nuna cewa niyya ce wadda take gurɓatacciya mutum zai yi, ko kuma mai yiwuwa mutum zai samu jarrabawa daga baya ya samu ɗaukaka da wani riyasa da kuma aminci. Kamar yadda Annabi Musa ya kashe mutum ya samu jarrabawa, daga baya ya samu annabta, ya samu aure. Allahu alam.
Masoyan annabi shakamalan awwal adali, masanin fasarar mafarki mai